Auren bare. Aliyu yana tunanin mafita akan wannan cuɗaɗɗen al'amarin da ya kunno mishi. Daga ƙwayar idon shi ya zuba su akan agogon bangon da ke manne a bangon ɗakin shi. Ganin kusan 12 na dare ya sa shi miƙewa a center ɗakin tsaye tare da tuɓe jallabiyar jikinsa ya rage daga shi sai singlet tare da wandon jeans ɗin da ya saka cikin jallabiyar. Shafo kwantacciyar sumar da ke saman jikinsa tare da shafo shafaffen cikinsa wanda ya wani irin shafewa tamkar ba a saka lomar abinci ciki ba. Yana ƙoƙarin nufar ƙofar bathroom ɗin ya ji alamun ana murɗe handle ɗin ƙofar room ɗin nashi. Cak ya tsaya tare da ɗaura hannunsa bisa ƙirjinsa yana zuba wa ƙofar ido. Cikin siririyar muryarta wadda ta ƙaro mata yanga da gwalli ta ke ta wani rangaɗa da sallama ta zo. Can cikin maƙoshinsa yake amsa sallamar, amma ƙasan ranshi mamaki ne fal bayyana ta cikin ɗakin shi yafi basa mamaki, musamman yadda ta shiga jikinta mai tsananin fisgar hankali da tunanin mutum mai lafiya. Gabansa ta tsaya ta yi da ƙwayar idanunta kamar wadda za ta yi kuka kafin cikin shagwaɓa ta soma magana. "Ya sannu da zuwa. Don Allah ina ka tsaya yau?" Haɗa ranshi tare da ɗan jan tsuka kaɗan ya raɓe ta ya wuce cikin bathroom tare da buga ƙofar yana jin takaici sannan wannan shige masan da take. A maimakon ta fita sai ta gyara zama tana ƙara zame 'yar rigar da ke jikinta ta bacci wadda bata da maraba da pant ɗin rinka tsirara, wadda ta baiwa 'yan matasan ƙirjinta bayyana a fili. Ya kusan minti 30 a bayin kafin ya fito jikinsa ɗaure da towel yana ɗaure da ruwa. Sam bai yi zaton tana ɗakin ba. Shi mutum ne mai alkunya, baya ƙaunar bayyana tsiraicinsa a gaban kowa. Wannan halinsa ne tun yana yaro, domin ko Ami wanka zata masa sai dai ta saka masa ɗan wando, in ba haka ba kuwa yayi ta kuka kenan yana an gane mishi abin shi. Cikin hargagi kaɗan ya daka mata tsawa tare da bata umarnin ta fitar mai a ɗaki. Ciki babu laka ta ja ƙafafunta ta bar ɗakin tana haɗiyar miyau, domin surar jikinsa ba ƙaramin ɗau da ita tayi ba a kogin sha'awar shi. Gaban ƙofar ya je ya zura mata key ya dawo gaban gado ya zauna yana dafa kanshi, domin sam a yanzu baya feeling bare ya samu damar yin sex saboda halin da yake ciki na wannan tension ɗin da Usman ya saka shi. Ya san bai yi wa Dija adalci ba, domin a yanzu tana da haƙƙi a kansa. Baya ga nan kuma bai san irin nata ƙarfin sha'awa ba, sai dai kuma a yadda yake ko da tsirara za ta yi mai to fa ba zai taɓa jin komai sabida in rai a ɓace feeling guduwa yake. Ganin dare ya kuma ja ya saka ya nufi gaban jerin kayan shi ya ɗauki jallabiya milk colour tare da ɗan guntun wando ya zura. Ya kuma komawa cikin toilet ɗin ya ɗauro alwala ya yi shimfiɗa ya tada sallah. Yana ta addu'o'insa da azkar ɗinsa. Yana zaune yana ta yi. Babu jimawa bacci mai daɗi ya sace, kuma babu laifi ya ji daɗi, kaso mafi yawa na cikin damuwarsa ya fita sakau a ranshi, wanda har ya kusan makara a sallar asuba, inda Allah ya so shi yana da agogon da ke buga alarm, wanda sai da ya buga wajen sau uku sannan ya buɗe idonsa waɗanda suka cike da bacci. Yana karanto addu'ar tashi daga bacci sannan ya miƙe ya nufi bayi yayi alwala ya fita. Cikin sauri ya kashe ƙwan ɗakin ya fita. A falo ya dakata ya ɗan leƙa ɗakin Dija ya buga mata, sai da ya ji alamun tashin su sannan ya wuce masallaci. Cikin sauri yana zuwa ana ƙoƙarin tada jam'i, wanda yau Alhaji Babba ne ma yake jan limancin. Sahu ya biyu aka tayar da sallah har aka idar. Bayan an sallame ya ja baya tare da soma lazumin sa, wanda ya wuce dama wanda yawanci dama in ya fita sallar asuba baya komawa bacci har sai ya kammala lazumin sa tare da azkar walha. In yana da ofis ya fita, in yana gida ya je ya kwanta abinsa. Sai wajen 7 saura ya kammala sannan ya nufi. Ai kuwa a harabar gidan babu kowa saboda safiya ce, hatta securities ɗin gidan suna can ɗakunan saboda yanda aka tashi da yanayin sanyi. Har ya kai ƙofar part ɗin mahaifan shi maganar mama ta faɗo mishi haka: "Ka kula min da baby, ina son ta, marainiya ce, ga amanar ƴata na baka, kar ka cutar min da ita." Cak ya dakata yana sosa saman kanshi. Abun duniya ya haɗu ya mashi yawa. Umarnin zuciyarsa ya bi kai tsaye ya kwana ya fasa nufar sashen iyayen shi sai na Usman. A bakin gate ɗin ya tsaya yana waswasi kafin yayi ta maza ya tura ya shiga. Sai da ya danna knocking kusan sau uku kafin a zo a buɗe mishi. Usman ne ya buɗe ƙofar tare da daɗa ba wa Usman hanya wuce cikin falon. Tsananin mamaki ya kama Usman ba kaɗan ba, domin sam bai yi tunanin ganin shi a wannan lokacin ba. Gaisawa suka yi ta hanyar musabaha yana zama a kan ɗaya daga cikin kujerun falon. "Ina wannan yarinyar take?" Ya faɗa yana kallon Usman da yake ƙoƙarin zama shi ma a kan kujera.
Da ke fuskantar ta Aliyu. Tana ɗakin da na sa aka kai ta. Tun jiya bana zaton ko da tashi ma, amma ka je ka duba ta man. Kai da matarka ga ɗakin can, Usman ya faɗa yana miƙewa ya nufi ɗakin shi ya bar Aliyu da ke falo. Miƙewa tare da duban direction ɗin da Usman ya mishi. Gaban ƙofar ɗakin da take kwana ya je ya tsaya, yana turawa ya buɗe ɗakin, alamun bata sa key ba. Sallama ya a ƙasan bakin shi, shiru yayi, ya lalubi makunnin ƙwan ɗakin tare da kunnawa, ya tsaya yana kallon ta a kwance a ƙasan tile tana baccin ta, masha Allah. Tsira mata manyan idanunsa sannan ya zo gabanta yana faɗin, "Ke ke," amma shiru kamar ba ta raye. Jan ɗan yatsan ta yayi guda na ƙafa wanda har wani tarar jini yayi sabida jan shi. Wani irin birgima tayi tare da miƙa ta hantsila saman ƙafafun shi, ta saka hannuwanta guda a ƙugun shi ta ci gaba da baccin ta. Wata iriyar ɓoyayyiyar kasala ce ta rufe masa jikinsa wadda bai taɓa jin makamancin irinta ba. Zama yayi daɓas a saman tiles ɗin tare da saka hannuwan shi guda ya ƙara jawo ta jikinsa. Sosai ya bata masauki mai kyau yana mai tsira mata idanunsa, ya ga alamun sam bata ƙoshi da baccin ba, kuma a ranshi baya son tashin, sai dai kuma dole ta tashi ɗin tunda sallah tana kanta. Lalubar cikin kunnen ta yayi tare da buɗewa ya ɗan ja hijabin cikin kunnen nata ya tura harshen sa yana ɗan hura mata iskar da ke bakinsa kaɗan ba tare da ya furta komai sai iya wannan saƙon da yake aika mata da shi. Cikin sanyin ƙamshi cikin kunnen ta ya sa ta soma buɗe idanunta tana jin saukar iska cikin kunnen. Zumbur ta miƙe jin ta a saman cinyar mutum kafin ta buɗe idonta tarwai tana kallon ɗakin. Zare bakin shi a kunnenta kafin ya ɗan ture ta kaɗan yana kallon fuskar ta. Tashi ki je ki yi alwala. Oya, ban son jira. Jin tattausan muryarsa cikin dodon kunnenta ya tabbatar mata masifaffen ne ya zo. Bata tsaya tunani akan lamarin komai ta miƙe jikinta yana rawa ta bar cinyar shi tana mai bin umarnin shi saboda ta san halin. Shiga ta yi alwala ta fito da rumma ta tarar ya shimfiɗa mata, shi kuma yana zaune gefen gado ya zuba tagumi yana kallon ƙofar bayi. Har ta hau saman darduman bai ɗauke idonsa a kansa ba, haka ta tayar da sallah cikin nutsuwa ta yi ta idar ta yi addu'a ta shafa sannan ta juyo gare shi. "Barka da safiya," ta faɗa tana yin ƙasa da kanta. "Buje kike amma baki da kayan da zaki sauya?" Ya faɗa yana kallon yadda take ƙunshe jiki cikin hijabin da ya ɗan soma datti sabida fari ne. Girgiza kanta tayi tare da yin ƙasa da shi alamun bata da. "Bana son magana da ke malama, ki min magana yadda na yi miki." "Eh, babu a nan, suna motar Uncle Usman," ta faɗa cikin rawar murya domin ita fa a tsorace take da shi. "Okay, mu je ko?" Ya faɗa yana ratse ta ya wuce. A maimakon ta bi shi sai ta tsaya tana kallon kanta. Ke yanzu baby haka sai ki bi shi, dube ki kamar ba 'yar mama ba, kaca-kaca da ke ko bra babu a jikinki. Har ya kai falo ya ga bata biyo shi ba. A juye ya koma ɗakin. Malam, wai ni a kanki zan ƙare? Dalla fito mu wuce wajen Ammi. Wurwur da idanu za ta yi masa kuwa. Ni dai Allah ba zan fita a haka ba, jibi fa kamar wata baƙauya. Ka ɗauko min kayana a wannan motar ta jiya. Tsayawa yana kallon ta kamar wani dolo yana hango tsabar ƙuruciya a tare da ita. Baki ya ɗan yi sannan ya fita a ɗakin da ƙyar ya samu mai gadi ya bashi makullin motar ya je ya ɗauko masa jakar kayan nata, wanda shi ba don wani abu yake yin hakan ba, kawai bai son ta ɓata masa lokacinsa ne. Har lokacin falon babu kowa, da alamun Usman yana can suna baccinsa. Harara ya ɓalɓalawa wajen ɗakin Usman ɗin yana ayyana ɗan iska. Kai kana can hankalinka kwance, ni ka bar ni da raino. Ƙofar ɗakin ya tura ya shiga don ta nan yadda ya bar ta a nan ya same ta. Aje mata jakar a gado tare da zaman jiranta a gefen gado. A maimakon ta ɗauki kayan ta je ta yi ta bayi ta kintsa, ai ina baby kawai baby akwai hauka. Sai ta tsugunna gaban jakar sai da ta yi ma komai filla-filla, babu bra ko ɗaya bare kuma pant wanda ta san mantawa ta yi. Doguwar rigar atamfa ja ta ɗauka sannan ta ɗauki zani falle guda ta nufi gaban madubin ɗakin ta tuɓe hijabin jikinta sannan ta ɗaga rigar jikinta ta ɗaura saman zanin na hannunta. Duk abin da take yana kallon sa, sai dai ya zuba mata idanu ne kawai yana kallon kalar nata shirmen yarinyar. Ya ga alama bata da kunyar tsiraici a gaban uban kowa, ai kuwa da matsala. Juyowa ta yi ganin idanun shi a kanta yasa gabanta ya faɗi. Ta san babu kyau mace ta bayyana jikinta a gaban namiji, amma ai wannan mijinta ne, kuma mata ce mata dan miji ya ga jikin ta dan mijinka ya ga jikinka ba haramun ba ne. Gaban shi ta zo ta tsaya. "Zuge min zip ɗin, sannan kuma mama bata saka min bra ba kuma bani da pant." Tsira mata idanu ya kurum yana ayyana Aliyu ka ga ta kanka ta kanka. Ba tare da ya ce mata komai miƙe ya karɓi rigar hannunta ya zage mata zip ɗin sannan ya miƙa mata amsa. A gaban shi ta ɗaga hannu ta zura rigar sannan ta juya masa farin bayan ta tas tana cewa ya zuge mata zip ɗin. Sai a sannan ya fahimci abin da take nufi. Ɗora hannunsa ya saman bayan ta ya zuge mata zip ɗin. Garin sauri har yana haɗawa da fatar wajen wadda ta saka ta saurin zuba Zabura ta ɗan daka tsalle zafi ta rungume shi. Dan ita fa ta manta da wanda take tare saboda zafin da ta ji. Motsa kanta take a saman jikinsa tana faɗin, "Da fa zafi kai mun, wallahi ba zan yarda ba Allah kuwa." Tana yi tana kukan da ta jima bata yi. Tana yi tana kukan da ta jima tana yi a kewar na kewar mamanta. Wai baby, kin kashe Aliyu. Wani irin yanayi yake jin kansa a ciki mai wuyar misaltuwa. Tsintar kanshi yayi da ɗora hannuwansa a tsakiyar bayanta ya zage zip ɗin yayi ƙasa da shi. Faɓɓaɗan hannunsa mai uban laushi da ƙamshi ya ɗaura yana lallashinta. Bayan ya lallashe ta ya lallashe ta sannan ya ce mata, "Wuce mu je, kuma wallahi kika ƙara matso ni sai na buge ki," ya faɗa cikin rabewar murya kamar mai shaƙuwa. Har ya kai bakin ƙofa still bata yi ko motsi ba, sai ya fasa fita ya juyo yana kallon yadda ta haɗa ranta. "Wuce mana, kina fa ɓata min lokaci." A maimakon ta bi shi sai ta soma daka ƙafanta ƙasa, "Ni fa Allah, ni fa Allah, ni fa Allah, gurin da zafi." Hakan da ta faɗi ya sa ya tsaye yana nazarin maganarta. A wani abu ne, wani abu ne, kinga wallahi zan buge ki in baki fito ba. Ko nan ɗin ɗakin ki ne kowa ta saka masa magana. Wannan iskar fa ta bakinka da ka zuba a kunne na ita nake son, don Allah. Wallahi daɗi dai nake ji. Ta faɗa hankalinta kwance. Riƙe haɓa yau ta ga ya ga ta kanshi. Matan shi jarababbu a wannan kam har ta fi Khadija, ya faɗa. Saboda a lokacin da yake taɓa mata bayanta bayan ta gama faɗa mishi cewar zafi. A lokacin yana yi yana hura mata iskar bakinsa ne. Saboda ya sami kanta ya sa, "To bara mu dawo zan saka miki," ya faɗa hakan cikin mamakin kansa na yadda yake biye mata. A yadda yake biya abin yana ba sa mamaki over. Hijab ta ɗauka baƙi a cikin kayan ta saka har ƙasa sannan ta bi bayansa har lokacin su Usman ba su farka ba. Gaban ƙatuwar ƙofar falon suka tsaya danna bell ɗin. Mintuna 3 wata aiki ta zo ta buɗe musu. Ganin Usman ya sa ta ja da baya ta rusuna tana gaishe da shi. A ciki ya amsa mata sannan ya wuce. Baby tana take masa baya. Shagala ta yi da kallon yadda aka narka dukiya a falon. A ranta take ayyana, su kuwa waɗannan bayan Allah wani irin kuɗi ne gare su? Kowane falo an darka kaya haka? Har ya kai bakin ƙofar ƙaramin falon Ami tana tsaye tana kalle-kalle. Sai da ɗan gyaran murya sannan ta taho da sauri gabansa ya shige ciki ta bisa. Daskarewa ta yi a bakin ƙofar falon tana kallon falon mai kyau. Sai dai bai da wani girma sosai. Ganin ya tsaya gaban TV yana kallon ta yasa ta taho da sassarfa tana sauri. Ce mata yayi ta zauna ta jira shi. Tana zaune tana lazumi yayi sallama cikin natsuwa da fara'a da kulawa ta amsa mar tare da matsa mishi gefen ta ya zauna. Sunkuyar da kanshi yayi a dake yana kallon ta ya gaisa da ita ta amsa masa, "Lafiya lau Ammi, na yi miki laifi amma don Allah ina son kafin nan na gaya miki ko meye ki fara min uzuri sannan ki min fahimta mai kyau." Murmushi ta irin nasa manya sannan ta dube shi, "Na yi maka babana, Allah ya sa alkhairi." Gyara zaman sa ya gabanta yana fuskantar ta ba tare da tsoro ko sha'awa sai labarta mata tun farko haɗuwarsu da Baby har zuwa jiya da Usman ya kai masa ya ɗauko ta a matsayin mata. Tsananin mamaki ya hana Ammi furta ko kalma guda, sai dai bata tari numfashinsa ba har ya gama ya rufe mata cewa ya ga Abubakar da Usman su ne suka yi wakilcin auren nashi, shi ma kuma kanshi bai san da haɗin ba. Bai san da haɗin ba. Ta jima tana nanata maganar tana sakin ajuwa ce, "Na ji komai babana, Allah ya sa ka zama alkhairi a gare ku. Ni ba zan ja da ikon Allah ba sai ban san me Allah ya ɓoye akan hakan ba. Ban san abin da Allah ya ɓoye akan hakan ba. Sai dai ban ji daɗin yadda lamarin ya faru saboda ka fi ni sanin waye mahaifinka, su waye ahalinka masu tsauri da mugun son kansu. To son kansu zan ce mana saboda wannan al'ada tasu ta rashin auren bari wadda tana mugun takura kowa a cikin gidan nan. Abbanka ba zai damu da yin auren baba ba zai damu da yin auren ka ba, sai dai ka san yadda ranshi zai ɓaci idan ya ji kai aure ba tare da sanin mu ba. Sannan ina ganin zaka fitar da yarinyar nan daga gidan nan ka tafi da ita gidan can Tokarawa, unguwar da sabon kamfanin ka yake, tunda na ji ka ce ka gina gida wa ma'aikata. Ina ganin ka ɗauki flat guda ku zauna da ita kafin mu zo wani lokacin. Sai dai ko da wasa kada ka sanar da kowa wannan sirrin, mu bari iya ni da kai da Usman Da shi yayan naku zan kira shi mu ji yadda lamarin zai tafi, saboda na san rashin adalcin Alhaji Baba tsaf zai iya sakawa ubanka ya ce sai ka sake ta, wanda ni kuma tsananin tausayin yaron ba zai bar ni ba na ga ɓaraka tsakaninku. Cikin ɗumbin mamaki ya ɗago yana kallon Ami kamar zai yi kuka yake kallon. Haba Ami, so kike na mutu? Ami, kin san yadda unguwar take? Wallahi akwai tsadar rayuwa sosai a unguwar, sannan kuma ta yi ciki da yawa, akwai mugun nisa kafin na zo nan, but sannan kuma in zan zo wajen Khadija shi ma zai zama akwai rashin tsaro a wurinta. Kallon shi take tsaf har ya gama maganar shi. In zaka taho wajen Khadija sai ka sama mata wanda za ta na taya ta kwana, tunda ka ce akwai waɗanda ka zuba haya a ragowar flat ɗin kafin ta soma aiki da kafin ta soma. In zaka taho wajen Khadija sai ka sama mata wadda za ta na taya ta kwana, tunda ka ce akwai ragowar waɗanda ka zuba ragowa a wancan flat ɗin kafin ta soma aiki da ma'aikatan za su zauna a cikinta. Ni dai wannan ita kaɗai ce matsala, in ba haka ba zan zuba maka ido kai da ubanka, ba ruwana. Ba ruwana. Jin shi take cikin ɓacin rai tunda yake bai taɓa zuwa wani wuri wanda ya keɓanta da ƴan uwan shi ba sai a kanta. Hatta waje da suka fita karatu shi da Usman ne a ofis, yana tare da Usman a Lagos, yana tare da Ya Umar, amma dalilin ta Ami za ta ce ya bar gida. Ammi, amma yaya zan yi? Kin san dole zan raba kwana fa. Kai, ka ci gidanku sai ka ce wani yaro, kowacce cikinsu za ka kasa fahimtar da ita ne? Ni mu je na ga 'yar tawa, kar ka ɓata min rai. Dariya gintse ya tashi suka fita zuwa falon.